Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wani labari ne da Global Desire suka wallafa yanzu, kuma suka saki wannan bidiyon inda jirage marasa matuƙa na ƙasar Iran suka fara isa garin wato ƙasar Venezuela domin wato kai ɗauki da kuma agaji don kaiwa da komowa a wannan ruwa na Caribbean water. Wannan Caribbean kowa ya sani mallaka ce da kuma yana ƙarƙashin ikon Amurka don yana kusa da ita. To wannan tension ɗin ya samo asali ne duk yadda za su yi ƙasar Amurka su tabbatar da cewa sun yi ƙoƙarin kutsawa ƙasar Venezuela, saboda suna tsotse arzikinta. Ita ce ƙasa ta biyu a arzikin man fetur a duniya, amma ta kasance yadda kuka ga dai mu Afirka haka muke. Ita ce mai arziki, sannan kuma ta fi kowa yawan arziki, amma kuma ta fi kowa talauci a yankinsu. Kamar yadda ga mun fi kowa arziki a duniya mu Afirka, amma mun fi kowa talauci a yankinmu. To ita ma wannan ƙasa Venezuela ta samu kanta a wannan hali, yadda wani shugaba Nicolas Maduro, Allah ya kawo musu shi mutum mai kishin ƙasa, ya tsaya tsayin daka domin yaƙar Amurka akan wannan manufa tata. An kafa masa dukkanin halaye, ko in ce duk wani tuggu da za a shirya masa an yi, an sa wa ƙasar takunkumai, an karya kuɗin ƙasar, an yi duk wani abu da za a yi, amma dai yana ci gaba da samun goyon baya da kuma ƙaunar al'ummarsa. Aka zo zaɓe, ba yadda ba su yi ba aka tabbatar da cewa sun kayar da shi, shi ma wannan ta fuskar zaɓe abu ya ƙi yiwuwa. Sun ɗauki kuɗaɗe da goyon baya da duk wani irin taimako da za su ba wa ita abokiyar takarar tasa, amma ba ta yi nasara ba. Sun haɗa zanga-zanga, sun yi ƙoƙarin haɗa yaƙi, sun yi ƙoƙarin juyin mulki, babu kalar abin da ba su yi ƙoƙari ba akan wannan Venezuela, wato shi Nicolas Maduro, akan ya bar wannan kujera, amma Allah bai ba su iko ba. To babban tashin hankalin shine inda ya ba wa Iran damar ta kafa sansanin sojanta a cikin wannan ƙasa. Kamar yadda na sha faɗa, Iran tana da sansanin soja a cikin ƙasar wato a Venezuela, wanda wannan ƙasa tana cikin region, wato tana cikin yanki, ba su da nisa da Amurka, kuma wannan ba ƙaramin matsala ba ce ga Amurka. Amurka ta fi amincewa ta je ta yi faɗa a nesa, a haɗa wannan ƙasar da wannan ƙasar, ta tafi can wata ƙasa ta je ta yi yaƙe-yaƙenta, amma ba ta yadda yaƙi ya zama da cikin gida ba. To amma a wannan lokacin ga yaƙi nan kusa da ita, tunda babban maƙiyarta a duniya Iran ta kasance ta mallaki sansanin soji a kusa da ita. To wannan shine babban ƙarin tashin hankali da ya ƙara zuwa Amurka akan matsalar a Venezuela. Duk lokacin da kuka yana cewa zai gina air defense system mai ƙarfi, ko kuma ina nufin Trump kenan, ko kuma ku ji yana cewa sun kai sojojinsu bakin boda, duk wannan tsoro ne na wannan yanki na ruwa na Caspian, dan na Caribbean, I'm sorry, na Caribbean, don a tabbatar da cewa an tabbatar da tsaron da wannan da kuma sa ido akan wannan al'amura. To abin ya yi yawa ƙwarai da gaske, saboda sun ga sojojin IRGC suna kaiwa da komowa a cikin ƙasar. Wannan dalilin ne yasa ya zama cewa sun kaddara shi a matsayin wanda suke nema, har ma sun sa dala miliyan 50 ga wanda ya kawo musu labari ko ya ba su hanyar da za su musu samu su kama wannan shugaban ƙasa, wanda ya mayar da martani, ya zage-zagensa shi ma yadda ya saba. Kuma abin da yake damun su shine yadda alaƙa mai ƙarfi take ƙara wato ƙaruwa tsakanin Iran da kuma ƙasar Venezuela. A yanzu haka Venezuela na karɓar bayanan sirri da kuma na tsaro ne daga hannun Iran. A yanda yau ɗin nan ma Iran ɗin ta ba su umarnin su dakatar da duk wani drones da yake kaiwa da komowa a cikin ƙasar, ko a siyar da shi ko a yi wani abu. Irin dai abin da Isra'ila da Amurkan suka yi wa Iran ɗin, suka shigo da irin wayannan drones ɗin wanda suka kai mata hare-hare da shi. To wannan basira ta ɗauka ta ba Venezuela don su yi wannan aikin. Gefe guda kuma gashi nan yanzu drones ɗin nan Shahed ga su nan suna ta sauka, ana ta shigar da su ƙasar domin su riƙa shawagi a Caspian Sea, sorry, a Caribbean Sea.
Wannan Caribbean ɗin in ya zama wato ya fita daga hannun Amurka, zai kasance wannan mai da yake fitowa daga ƙasar Venezuela zai shiga cikin duniya a kasuwancinsa. To kuma an ƙara samun wata ƙasa wacce take da ɗimbin mai amma ba a hannun Amurka ba. To hub ɗin, wato bloc na kasuwanci na BRICS, zai ƙara samun wata muguwar burinƙasa. Ƙarshenta zai kasance wato ana kankankan na hada-hadar mai tsakanin OPEC da kuma yankin BRICS gaba ɗaya. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga Amurka, wanda ya zama cewa an zo kusa da kai, kusa da kai ɗin ma kuma ana shawagi akan harkar tsaronka. In kun duba rahoton, suna nuna cewa lallai kewaye akan wannan ruwa, tunda kowa ya san wannan drone ne dama na leƙen asiri da kuma shawagi akan surveillance, suna dudduba yadda abubuwa suke tafiya. Kuma wannan abin shine abin da Amurka take wa ruwayen duniya gaba ɗaya, ta mallake duniya. Yau gashi Iran ta fara karɓar irin wannan aikace-aikace cikin ƙwarin gwiwa. Iran ta tura jiragenta, drones ɗinsa suna nan suna shawagi a gefen Amurka a wannan lardi domin ƙoƙarin mamaye wannan ruwa na Caribbean, don ya zama ita ma ta yi kasuwancin ta lafiya, Venezuela ta yi kasuwancin ta lafiya, ya zama an ka fara karɓewa Amurka wannan yankin. Kar ku manta dama zirin Panama yana hannun China, kar ku manta wannan fa. Zirin Panama yana hannun China yanzu haka, babu yadda Trump bai ba ya ga cewa wannan ziri, wannan canal na wato Panama ya dawo hannun Amurka, amma shi ma abin ya ƙi yiwuwa. Wanda hub ne mai ƙarfi da ake shigar da kaya ta wannan wurin zuwa Amurka, yankunan Amurka, kuma in ya zama cewa shi bana an datse, to zo ne wata babbar matsala ce gagaruma da shafi harkar zirga-zirgar ruwa da kuma shigowa da fitarwa na kayayyakin Amurka. To irin waɗannan yana nuna yanayi da kuma lokaci da yanayin wani irin wato taswira ta yaƙi da wani irin wato burinƙasa da Iran take yi yanzu, tana fito da abinta ne gaba gaɗi, babu tsoron komai. Wannan yaƙi na kwana 12 ya ba ta cikakkiyar dama ta kutsa inda take so, kuma ita ma ta nuna muradanta kuma ta nuna ƙarfinta a duniya yanzu. To jama'a, salamu alaikum. Nan ma a Global Dossier dai ta ƙara ɗora wannan bidiyo inda take nuna nan ma dai Iran ta ɗauko wani babban jirgin ruwanta na yaƙi wanda yake ɗauke da jirage carrier ne, yana shawagi a yankin Caspian Sea. Wannan Caspian wani ruwa ne wanda shi ma take son ta karɓe iko da kaiwa da komowa, ya zama shi ma yana ƙarƙashin sa idonta, kuma ita ce take kula da komai da komai a wannan yanki. Ruwa ne da ya taho daga Rasha ya kutsa ƙasashen nan na Kyrgyzstan, Kazakhstan ɗin nan gaba ɗaya, duk waɗannan yankin ƙasashen na wato a ce da shi a tsakiyar Asiya, wato Central Asia. Wannan ruwa ne da in ka mallake shi, to ka mallaki wannan yankin gaba ɗayansa. To shi ma yanzu ga jiragen Iran nan wayanda suna kaiwa da komowa, kuma suna sa ido a wannan wuri, suna tabbatar da tsaro da kuma mamayarta na wayannan manya-manyan ruwaye, da kuma ba wa wayannan ƙasashe cikakken tsaro da hada-hadar kasuwancinsu ba tare da sa ido da kuma kai wasu farmake-farmake da hare-hare daga Amurka ko kuma daga ƙasashen ƙawayenta ba. Wannan yana nuna Iran ta fara ƙoƙarin mamaya da kuma karɓar iko na manya-manyan tekuna da ruwayen duniya. Wannan ƙarfi ne daga Allah da kuma nuna shiri na cewa ta shirya yaƙi da duk abin da ya kamata ta yi za ta yi a wannan lokacin.